To madalla masu kallo, barkanku da ci gaba da kasancewa tare da mu a cikin shirin. To yanzu kuma sai waiwaye ga wasu daga cikin manyan al'amura da suka faru a wannan shekara mai karewa. Bari mu fara da Najeriya, inda bayan 'yan mintoci da rantsar da shi a matsayin shugaban ƙasar a watan Mayun wannan shekara, Shugaba Bola Tinubu ya sanar da cire tallafin man fetur, wanda 'yan ƙasar suka shafe shekaru da dama suna amfana da shi. Cire tallafin man dai ya ƙara tsananin rayuwa a tsakanin jama'a, inda kusan farashin komai kama daga abinci zuwa ga sufuri da sauransu ya yi tashin gwauron zabi, yayin da akasarin kuɗin shiga na mutane bai canza ba. Akan wannan ne na tattauna da Dr. Abdullahi na Jami'ar Gombe. Ko yaya lamarin zai kasance a sabuwar shekara?
To alhamdulillah, wato a kotun kafin a cire tallafi, masana da yawa suna ta ƙorafe-ƙorafe cewa ya kamata a tsaya a yi karatun ta natsu, a tabbatar cewa babban matsalar Najeriya a ɓangaren man fetur shine, ai ko yanzu muna jin ana a ringizan cewa an kawo yawan man fetur da ake cewa ana shigo da shi ba haka ba ne. Ko satin da ya wuce, hukumar ba da lamuni wato Bankin Duniya ma ta ba da sanarwar cewa a Najeriya ana a ringizo, ana zura kuɗin abin da ya kamata a ce tallafin da aka ce ana bayarwa masu shigowa da man ba haka ba ne. Suna ƙarawa su wuce abin da ya kamata a ce ana bayarwa, suna kuma suna ebe kuɗaɗen da ya kamata a yi wa talaka aiki da shi ta wannan ɓangaren. To shi yasa masana suka yi ta ba da shawarwarin cewa kar a damu da cewa sai an janye tallafin ko sai an yi wani abu a wannan ɓangaren, a bar shi a yanda yake. Da an yi ƙoƙari an samu matatu da za su tace man fetur a cikin gida Najeriya a wadace, duk rana ɗaya muna amfani da lita kamar miliyan 60 a tace a cikin gida Najeriya. To insha Allah kuma janye tallafin za a yi zai zo da sauƙi kuma za a samu alfanu akan haka. To amma a halin yanzu bata canza zani ba har yanzu. Ana nan dai ana fama, an ƙara farashin man fetur ɗin kuma ba a daina ganin matsatsi ba, ba a daina har yanzu kuma tallafin ya sake dawowa a fakaice. Domin ana tallafi yanzu, man fetur idan da za a sayar da shi yadda ake siyowa a kasuwar duniya kamar yadda abin nan, to ya kamata a sayar kamar naira 700 ne da 70 lita ɗaya. To saboda haka kenan gwamnatin tana nan tana ba da tallafin a fakaice, kuma wa'yancan mutanen da dama ake ta ƙorafe-ƙorafen cewa suna almundahana a wannan wajen sun sake samun wani fage kuma da za su yi su ci gaba da harkokinsu. To kin ga da tun farko an nutsu an ni ina jin mamakin wace ƙasa ce take hukumar fetur ta duniya da ba ta da matatan tace fetur illa mu Najeriya. Saboda haka ya zama wajibi a kanmu mu ji tsoron Allah, mu tsaya, musamman masu dokoki da masu faɗa a ji a ƙasar nan, masu madafun mulki, su tsaya su gyara matatun man fetur. Ba mu san ina za mu je ba ƙasar.